Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayyatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Mutumin da yake son Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe masa ƙofofin alkhairi, mutumin da yake so Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata shi, to yana yin tawassali da wannan ayar ta Alƙur'ani. A ‘yan uwa, kafin mu yi bayani, izinin sirrin a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka in take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar wannan aiki take. Ana tashi da daddare a yi alwala, a yi sallah na nafila raka'a biyu. Bayan Fatiha, duk abin da ya sawwaka daga sura sai a karanta, a yi maftahul amal, salatin Annabi, istighfar, la ilaha illallah ɗari ɗari, sai ka karanta ita ma wannan ayar da muka karanta: Rabbana anzila alaina ma'idatan minas sama'i takun lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan min warzuqna wa anta khairur raziqin. Ita ma 100 ake karanta. Sai ka ƙara maimaita salatin Annabi, istighfar, la ilaha illallah. Idan ka gama sai ka ce: Allahumma arzuqni wa anta khairur raziqin, Allahumma arzuqni wa anta ganiyul karim. An gane? So malamai sai suka ce sawfa tahsala ala a muradika bi iznillahi ta'ala. Sai ka buɗe hannunka ka faɗa wa Allah subhanahu wata'ala buƙatar ka. Malam, nan take yanke buƙatar ta biya da izinin Allah. Ayi wa al'ummar manzan Allah shi yari. Haza wassalam, na bar kula.